Bismillahir Rahmanir Rahim. Furar danƙo. Kashi na 31. A ɓangaren Smart, sosai abin da ya faru ya dinga ci masa rai. Amma haka ya danne, bai sanar ma kowa ba. Ya ma kashe wayarsa don wani tsakanin su Daddy ya ce zai sake kiransa akan batun. Bayan ya koma gida, ya shiga ciki gaida Amma. Su Hauwa kuwa suka buɗe masa lefe ya gani. Set guda na akwati mai biyar. Sai kwara biyu daban da Abba ya saya da kaya a ciki, su ma matsayin kayan sa rana. Haka kam sun yi dai, sai dai maki gashi kuma duk manyan atamfofi da laces, haka ma shaddoji da dogayen riguna, daidai ƙarfin mai rufin asiri dai. Sai Anti Bilkisu da Hauwa suka taka rawar gani. Dama sun yi alƙawarin duk ran da ɗan uwan nasu tilo ɗaya ya tashi yin aure, sai sun nuna bajintar da za ta girgiza jama'ar gidan nasu. Kowa ya tabbatar da shi ɗan gata ne. Aiko sun girgiza ɗan. Don ko gidansu ya girgiza matuƙa da ganin wannan lefe da ba a taɓa tunanin gani ba. Sai su Umma suka shiga da habaicin wai sai dai in iyayen yarinyar ne suka haɗa lefen. Daga Amma har 'ya'yanta babu wanda ya ko tare, har suka ci suka tsire. Galilan ciki kaf ya kwashe ya bar guda uku. Da mamaki sai Anti Bilkisu ke kallon sa, duk da ya lura da haka bai ce komai ba. Ya dubi Maryam ya ce, "Ba ni saƙon da na baki ajiya." Tashi ce tana murmushi ta shiga bedroom ɗinsu. Babu jimawa ta dawo da leda babba ta miƙa masa. Amsa ya miƙa ma Anti Bilkisu da faɗin, "Ku saka waɗannan a kayan. Wannan ku barta har sai ta zo na bata da kaina." Anti Bilkisu za ta magana, amma ta katse ta da faɗin, "Ku masa yanda yake so ɗin kawai, tunda ba ku san dalilinsa ba. Su masu biyayya ne ga umarnin mahaifiyarsu." Da haka babu wanda ya sake magana, aka loda hijabai da suka sha guga har guda 10 cif cikin akwati. Washe gari Alhamis aka kai lefe, ba wani gayya aka yi ba. Umma ne da Anti Amarya, sai Anti Bilkisu da Inna Mariya. Da wata gwaggwansu mai suna Jamila, sai mata makwabtansu su biyu. Ahmad ne ya kai su da motarsa, sun ko samu tarba irin wadda ba su yi zato ba. Dan su Mami da sa Anti Salaha sun nuna karamci mai ban mamaki. Ga gida cike, masha Allah. Iyalan gidan baba su ma sun zazzo sosai, su ma kansu su momin suka sha mamakin wannan lefe. Dan gaskiya ba su yi zato ko tsammani ba. A ba cikin kwana 6 haka kai da mamaki. Ga kaya babu na kushewa sai san barka, har da kuɗin ɗinki, sai dai ba su amshi kuɗin ɗinkin ba dai. Su Umma fa sun girgiza matuƙa don ganin gidan su Lulu ya ƙara tayar musu da hankali da sake tabbatarwa lalle Smart ya shiga inda aka fi ƙarfinsa. Dan yadda mutanen ke da wannan irin dukiya, sai dai idan asiri ne ya tasiri. Yo in banda asiri ba irin ta tashi a wannan gidan ce za ta auri ɗan talaka kamar Smart, amma dai ta san tsiyar da ta Amma dai ta san tsiyar da ta yi, dan nata ya auri yarinyar nan. Duk wannan abu da ke faruwa amarya bata sani ba. Tana gidan Anti Salaha da ta turke ta ana mata gyaran jiki na fitar hankali dan ta ƙara wani irin fresh da ita. Damuwarta ɗaya kayan shaye-shayenta da bata samu ba. Dan a jiya kawai har kuka ta ita kaɗai a bayi saboda buƙatar son sha take yi, amma babu dama. Tsoffin nan da aka kawo mata sun bi sun tare ko ina, ba sa barin ta ko motsin kirki. Ga su da ihu da ta ce za ta musu gardama suke rufe ta da kwakwazo. Dole za ta musu gardama suke rufe ta da kwakwazo. Dole take zama su yanda suke so da ita. Sai dai ita kanta ta san ta canza. Dan fatar ta ko daga nesa ka hango ta kasan ta ƙara karɓar sunnonin gyara. Ga wani al'amarin ƙamshi mai ratsa zuciyar mai shaƙa. Ita kanta ƙamshin ma ke tafiya da imaninta. Shi yasa wani lokacin take raga matsaffin ta haƙura su zauna. Bayan wucewar 'yan kawo lefe da aka cika da 19 ta arziki, su ma su Anti Salaha suka nufi gidan da za a kai Muwaddad ɗin domin raka kamfani da Uncle Yusuf ya ba ma kwangilar shirya mata kaya. Su kansu gidan ya burge su yanda yake cif cif abinsa. Duk da nasu ya ninka shi sau 5 girma da kyau. Shi ma wannan ɗin na da nashi kalar sirrin kyau ɗin da yanayin shiga rai. Bayan kamfani sun kammala aune-aunen su, sa'an ta Salaha suka dawo gida suka bar su su yi aikin su. Dan gidajen biyu sun fara cika da 'yan uwa na jikamshi da abokan arziki, musamman na tsohuwar tsohuwa a unguwar da suka rabu tun suna ƙanana, kasancewar mutanen da zumunci gashi kuma Anti Salaha ma 'yar can ne. A nan gidan su Smart ma dai an dawo da labari mai daɗi na tarbar da suka samu da karama. Yayin da Umma ke ta fama haɗiyar zuciya, dama ta samu abokin gulma kuwa ta ce, "Anya yaron nan ba asiri ma mutanen nan ba kuwa? To wannan haba haba Har ina? Ga mutane a jike cikin kogin dukiya, amma suna ma waɗannan ɗan abin da muka kai haba haba rawar haɓa. Wasu idan ta ce za su wata idan wasu idan ta ce musu hakan sukan kula ta, wasu ko su gwale ta. Wannan kai lefe ya sake yayata sanin yar wasu mace aura a unguwar. Dan nan fa masu hassada da masu taya murna aka kafa teburin kace na ce, kowa na faɗa albarkacin bakinsa. Oho, shi bai ma san su ne ba. Yana ce yana nashi ƙoƙarin na ganin walimar da su ma suka shirya a nan gidan a gobe idan Allah ya kai mu Juma'a ta tafi daidai. Ga kuma can gidan da kamfani ke saka kaya, dole suka raba hankalinsu biyu, shi da Ahmad da wasu tsirarun abokanansa da ba sa fushi da shi duk yadda yake share su baya, har da Sa'ad mijin Hauwa. Zuwa shegari su ma fa nan gidan ya cika da dangi. Musamman ma dangin Amma, kai har ma da na Abban da kuma na Anti Amarya. Ga 'ya'yan gidan duka dai duk sun hallara kwai da kwarkwata. Duk da wasu su aikin su tsegumi ne da kushe kamar yadda iyayen suke yi. Bayan an sauko masallacin Juma'a aka fara walima da aka gayyato manyan malamai da za su ƙwarara wa'azi. Abin mamaki sai ga gayyar Alhaji Sufi a Dogarko a wajen da na Uncle Yusuf da wasu a cikin mata 'yan bikin. Dadi dai bai zo ba, Momi ma saboda baki dole ne ta haƙura. Sai Anti Salaha ce ta jagoranci matan da aka zo da su, sai ya zam kamar an raba Momi na can ita tana nan. Sosai su ma gidan su Smart ɗin suka mai da alkhairi da alkhairi. Dan sun musu tarba ta mutuntawa duk da ba a san da zuwansu ba. Amarya dai banda ita, tana can ana mata ƙunshi. Bayan Uncle Yusuf ya mata filla-filla da masifa. Yau dan ta ƙi yarda a yau. Tun yana lallashin ta ya ga ta ƙi sauraron sa, sai ma sake tuburewa take akan ita fa babu inda za ta je, ya sa shi ya buɗe mata wuta irin wadda bata taɓa gani daga gare sa ba. Dan har rantsuwar marin ta yi idan bata shiga hankalinta ba. Ga wayoyinta dama ya ƙwace kusan kwana 3 kenan. Dole dai ta haƙura ana can ana yarara mata wani lalle na nuna masa'a da tsara. Sosai walima ce matuƙar ƙayatarwa, ango ya sha kyawu cikin dakakkiyar shadda mai maiƙo. Tana ɗaya daga cikin ɗankunan da Abba ya masa har kala 5 domin fitar biki. Sai kuma ga Ahmad da nasa kayan mamakin a safiyar yau da ƙaton akwati guda da ɗinkakkun kaya masu kyau har kala 20, shi ma matsayin tasa gudumar. Har kwalla su mata ya a ɓoye na godiya ga Ubangiji da rufe asirinsa. Dan bai yi zato ko tsammanin haka ba shi kam. Walima ta matuƙar ƙayatarwa ga armashi da ta ƙara dalilin zuwan dattijon ƙwarai Alhaji Sufi Ado Garko da tawagarsa ta 'yan siyasa har da gwamna da ya zo daga baya shi. Ai fa sai gashi 'yan jarida sun yi ta ana ta ɗaukar rahotanni. Labaran daren Juma'ar nan sai gashi ya zo har da wannan taron walima. Darajar zuwan su gwamna wajen. Ranar fa anguwar Fage kamar za ta fashe. Kawai wani ɗan Fage na ji ya yi magana fa. Duka babu inda abincin da aka tanada ya je wa mutane, kasancewar abin ya zarce yadda aka tsara shi. Mutane ba su damu ba. Ko a TV ka ga kanka ai ka more. Su Smart an auri 'yar gidan madara an samu promotion. Taro fa yayi taro fiye da zato. Dan da kira aka tashi bayan sallar Magrib. Dauriya kawai ango yake da ambatan addu'o'i a cikin ransa. Dan gaban sa haka kawai yake ta faɗuwa. Ga ciwon kai ƙasa-ƙasa da ke nukurkusarsa. Haka dai ya ta dauriya bawan Allah nan. Dan manyan mutanen nan sai da Uncle Amin ya kama hannunsa ya kai sa gaban kowanne suka gaisa. Da yawansu sun yaba da natsuwar yaron. Har wasu na jin sha'awar yin koyi da wannan al'amarin aure da a yanzu al'ummar mu suka daina. Da wahala kaga dan masu kuɗi ma ya aure mace 'yar talaka, balle wannan a ce namiji ne dan talaka ya auri 'yar masu kuɗi. Kuɗin ma irin na gidan Alhaji Sufi Ado Garko da Alhaji Ismail Ibrahim Jikamshi. Lalle wannan abin a yi koyi ne gaskiya, dan sun kafa tarihi matuƙa. Washe gari Asabar biki ya koma gidan su amarya Mawaddat wa Rahama Ismail Ibrahim Jikamshi. Allah sarki Uncle Yusuf. Yau dai kam duk sai jikinsa kuma yi sanyi. Da haka tun da safe yasa aka kira masa Mawaddat ya lallashe ta sosai da mata nasihar ta nutsu dan Allah. A yi komai yanda wani ba zai fahimci akwai wata a ƙasa ba. A yi a gama cikin farin ciki yanda ta ga yana ta lallaɓa ta da nuna damuwarsa sosai. Ga dangin mahaifiyarta ta ko'ina, kowa na tattalinta da janta a jiki. Musamman antinta matar Uncle Kamil, Anti Naja'atu ta Abuja da tasu ta zo ɗaya dama. Ga 'yan uwanta su Amra Nan da ita. Su twins kansu yau har murmushi suka yi mata da tsokanarta da amarya. Suna faɗa mata har sun fara kewarta, duk sai ta karaya har da kukanta. Gefe kuma rashin samun kayan shaye-shayenta na samunta. Ya kuma yi matuƙar tasirin sake sanyaya mata yanayi. Yau ba masifa ba ko maganar kirki ma ba ta iya yi. Ga mafarkin mamarta da ta yi a daren jiya shi ma ya tsaya mata a rai. Duk sai komai ya haɗu ya tankwara ta. A yanda su Uncle Yusuf ba su yi zato ba. Mai kwalliya ta musamman Antina Ja'atu ta zo mata tun daga Abuja, kuma daga Lagos ma aka ɗauko ta. Ga mami ta mata akwati guda na kayan fitar biki masu tsadar gaske. Daidai da gwal Mawaddat an saya mata na nuna matsara ne. Kar ku manta ita ce za a fara aurarwa a Jikamshi family bayan auren Daddy da na Uncle Yusuf. Ita ce ɗiya ta farko da za su aurar, don haka kowa burinsa nuna mata ita ɗin cikakkiyar 'yar gata ce. Hatta Hassan da Husaini ba a bar su a baya ba wajen nuna tasu bajintar, ta saya mata kyauta ta musamman. Kyau iya kyau Lulu kamshi ta isa, dan a yau ta fito a kamshinta babu ƙarya. Da safe sun yi kamu a nan a cikin gidan Uncle Yusuf ɗin, kamar yadda 'yan matan family ɗin Garko suka shirya. Kamu ne da sisters event a tare, abin ya ƙayatar sosai. Yayin da Lulu ta zama 'yar kallo kawai tana mamakin kanta matuƙa, wai a matsayin matar Aliyu direba ɗin ta fa. Wannan illiterate ɗin nan villager da take faɗi kullum. Ki kwantar da hankalinki, auren wata ɗaya ne fa kacal. Yau ma an ci sati ɗaya a ciki. Duk wannan taron da kike gani nuna komai ba komai ba a yi shi shine mafitar da wani ba zai zargi komai ba. Balle baba ya ce zai aura miki ɗaya daga cikin su Honorable Haruna. Waɗannan kalaman na Uncle Yusuf ne ke ƙara mata ƙwarin gwiwa da nutsuwar shanye komai. Tana bin kowa da ɗan murmushin yaƙi. Sai yadda 'yan uwanta ke ta haba-haba da ita, musamman yayyanta maza biyu da sai zuwa suke ɗaukar hoto da ita. Yana ƙara saka ta jin daɗi. Mubin da su Afra kuwa ai su ne ma kamar ƙawayen nata, ko ina suna nane da ita. Duk sharin da ake ma Mubin na kasancewarsa namiji bai bar wajen ba. Wannan duk yana cikin shirin Uncle Yusuf da ya tattara su bayan ya tsige su da masifa, ya koma lallashi da nasiha tare da tsara musu yadda za su kasance da ita a wajen taron bikin don su taimaka wa nutsuwarta komai ya tafi daidai. Sun kuma yi ɗin su ma har a cikin ransu suna jin daɗin hakan kuma. Bayan tashi daga kamu and sisters event, aka ɗan goma da amarya zuwa gidan Daddy inda Momi da Aunty Salaha za su yi nin biki. Gida ya cika tankam da jama'a. Kowa burin sai ya ga amarya da ta sake shiga ta musamman a cikin wani uban sai shadda da ta ci aiki mai ƙayatarwa. A take yan uwa da abokan arziki suke zagaye ta ana kwarara mata addu'a. Sai ga Lulu da hawaye dan gaba ɗaya ji ce koma ya sake kwance mata. Balle ma da Daddy ya rungume ta shi ma yana hawayen. Hotuna dai an sha su kala da iri har babu daɗi. A sannan ne kuma tawagar dangin ango sa Aunty Bilkisu da ba su samu zuwa kamu and sister event ba suka isa gidan. Karan farko da suka ga amaryarsu ita ma ta gansu. Duk da ba 'yan ɗakin su kawai ba ne, a kallo ɗaya Lulu ta gano tsananin kamannin Smart a fuskar Hauwa da Aunty Bilkisu. Yanda kuma suka nuna kulawarsu gare ta da yanda Hauwa ke ta faman kiranta da antinsu duk da ta san ta girme mata, yasa ta jin wani irin kimar su da kwarjini. Su sun ruɗe matuƙa da jin daɗin ganin yadda yayan nasu ya samo zuƙaƙƙiyar mata, 'yar gata kuma 'yar ƙwalisa. Da za su wuce ta sa su Amra ƙara masu gift da aka raba duk da an basu. Hakan da ta yi sai ya ƙara mata kima a idon su Anti Bilkisu. Suka tafi suna mai yaba mata da murnar kasancewarta tasu. Duk da ma kwalliyar fuskar ta yasa ba su gano cewa ita ce lauya ɗin nan da ke matuƙar burge amma ɗinsu ba. Ko da suka isa gida, can ma dai yau cike yake. Nan ma sai gobe insha Allahu ya amma ke yinin bikinta. Amma hakan bai hana su kutsawa su kai mata abin da aka ba su a gidan su Lulu ba, da ya ba mu tarbar da aka yi musu da karramawar da amarya ta sake musu. Hakan bai isha Hauwa ba sai da ta kira Smart da ke tare da su Ahmad a can stadium ana shirin buga gagarumin ƙwallon da coach ya shirya, ta kwankwatsa masa labari. Ta kuma ce ya buɗe data ta tura masa hotunan amaryarsa. Shi da farko bai ma yarda wai Lulun ce ta masa abin da ta faɗa ɗin ba, dan shi dai ya san wace ce ya aura, ba sai an bashi labari ba. Na haka ko da ya yanke kiran ma bai buɗe data ɗin ba, ya ci gaba da harkokin gabansa. Shi dai coach ya hana shi shiga wasan, don haka yana cikin 'yan kallo kawai. Stadium ɗin ta yi matuƙar cika mai ban mamaki. Can dai kamar yadda wanda aka tsikara, ya ciro wayarsa daga aljihu ya buɗe data. Bayan ya shiga WhatsApp nashi, Akan idansa hotunan suka buɗe, zuciyarsa sai motsi take a ƙirjinsa. Sai ya kamar zai fasa, sai kuma dai ya daure har suka kammala buɗewar, don suna da yawa. Hoton farko dai babu ita a ciki, na biyu ma haka, na uku ita kaɗai zaune ta kare fuskarta da waya, alamar ba ta son hoton. Yawu ya haɗiye a hankali, don duk da fuskar ta bai fito ba, ta yi kyau. Ƙara matsowa ya na gaba, a nan ne ma da sai da tsigar jikin 'yan mazan ta tashi. Ya ɗan limshe idanu ya sake buɗewa yana mai fuskar da huci kaɗan. A nan kamar ɗan ta fito daga sama har ƙasa, aka ɗauke ta kuma. Ta ɗan juya lulu eyes ɗinta gefe kaɗan tana kallon gefenta.